يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
نعم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da kyakkyawan yabo a gare shi, wanda ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu aron lafiya, ya ba mu aron hankali, ya ba mu aron lokaci, sannan ya sake mana muwafaka da datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba da ke nan 'yan awaki. Allah ka haske kabarin shi.
Masallacin da ake kira masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya mishi rahama. Muna sake miƙa wata godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya mana ni'imar ganin watan Ramadan. Bayan tsawon shekara ɗaya da kammala karatunmu na bara, wanda ina ganin mun gama wannan karatun bara ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan, daidai da 27 ga watan uku miladiya 2025. To yau kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ara mana rayuwa. Muna godiya ga Allah. Allah ka ba mu ikon gode maka. Duk mutumin da Allah ya raya shi, to ya sani a matsayin shi na musulmi. Malamai masu hikima suna cewa jarin musulmi shekarun shi. Ra'asu malal musulmi umru, jarin musulmi shekarun shi. Duk minti ɗaya ko awa ɗaya ko kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya a wurinka kai musulmi, to wannan jari ne a wurinka. Ɗan kasuwa kuma sai ya ɗan kasuwa, duk ɗan kasuwa sai da ake riƙe jari ko? Jari ana mai riko ne, riko na sosai, ta yadda in ya kubuce da mu baka sani ba zai sake dawo ko ba zai dawo ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu aron rayuwa domin mu ci ribarta. Allah ya ba mu aron lokaci domin mu ci ribarsu. Allah ya ba mu aron dama domin mu ci ribarsu. Ubangiji Allah ba mu ikon ci ribar waɗannan abubuwa. Waɗannan suna cikin abubuwan da duk yanda mutum ke ga son kuɗi, ba zai taɓa yadda a bashi kuɗi a karɓe waɗannan abubuwan ba. Duk yanda mutum yake cikin tsananin damuwar kuɗi, to ba zai taɓa yadda ya ba da lafiyar shi a bashi kuɗi, ko ya ba da hankalin shi a bashi kuɗi, ko ya ba da ilimin shi a bashi kuɗi, ba zai taɓa yadda ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisi ingantacce yana cewa ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu mafi yawancin mutane suna masa riƙon sakai na kashi, ma'ana ba sa masa riƙo mai muhimmanci. As-sihhatu wal farag, lafiya da kuma mene, dama ko lokaci. Waɗannan abubuwan guda biyu, duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba su, ya kamata ya yi ƙoƙari ya ci riba su, domin bai sani ba ko zai ƙara cin riba su, bai sani ba ko Allah subhanahu wataala zai ƙara maimaita mashi irin waɗannan abubuwan ba. Lokacin da Allah ya baka lafiya, ka yi ƙoƙari ka amfani da ita, domin rashin lafiya yana nan zuwa. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya ara maka lokaci, ya baka dama, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lokacin, domin zai kubuce wata rana, wata rana za ka neme shi ka rasa. Da yawancin wannan kila muna iya tuno wata irin dama da ta same mu, ta kuɗi ce, ta aiki ce, ta karatu ce. Idan muka yi wasa da dama, sai yanzu muke tunanin kila ina ma dai a ce in koma ɗan shekara 20 yanzu, ina ma dai a ce in koma firamare yanzu, ina ma dai a ce in koma sakandare yanzu. Kowa kila yana iya tuno irin wannan abu, amma lokaci ya riga ya ƙure. To ga wata dama Allah subhanahu wataala ya sake baka. Ita wannan dama makaranta ce ka shigo, wanda ita wannan makarantar kai ne malamin kuma kai ne ma'aikacin. Wata Ramadana, malamai sun ce makaranta ce, Ramadana makaranta ce. Babu abin da ake buƙata sai dai kawai a tunatar da kai, a haska maka fitila. Kai za ka je kai aikin, ma'ana kawai an haska maka, kai za ka ga hanya, daga nesa ake haska ma, kai za ka ga hanya kuma kai za ka yi aikin da kanka. Jama'a, muna iya tuno waɗansu mutane da mun yi azumi da su a nan bara. Amma bana fa ƙasa ta ɓoye su. Why next? Ni ne ko kai ne ko ke ce ko mu ne ko gaba ɗayan mu ne? Allah kaɗai ya sani. To tun da dai yanzu muna da wannan damar, Allah ya ara mana wannan numfashin, Allah ya ara mana lafiya, Allah ya ara mana lokaci wanda bai ba wani ba. Duk mutumin da kaga an ce ya mutu jiya kuma har ka ji labari, to kai fa yanzu wannan mutu ba wa'azi ce ba a wurinka ba. Ka yi ƙoƙari alal aƙalla ko raka'a biyu ka ƙara, ko da kalmomi guda huɗu ka ƙara, wanda waɗannan kalmomin suna iya ja maka tsira a gobe kiyama, wanda shi Allah ya kulle damar shi. Ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yanzu da na cikin kabari zai taso, Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce suka wuce wani kabari a cikin garin Madina. Yace kun ga kabarin da zai dawo duniya, abu ɗaya zai buƙata a wurin Allah, shine Allah ya bashi dama ya raka biyu ya koma kabarin shi. To kai da ka ji wannan karatun yanzu, me ya dace da kai? In akwai raka'a dubu ma ai sai kai ko? Tunda kai yanzu wannan dama Allah ya baka ita, dama taka ce ba ta wani bace. Kafin kai ma Allah ya karɓi. Ubangiji Allah ka ba mu ikon cin wannan dama da Allah ya ba mu. Daga cikin abin da Goje da ake wa Allah ga wanda Allah ya raya shi watan Ramadana, Goje da za ka yi wa Allah da Allah ya raya ka watan Ramadana, to ka yi ƙoƙari ka tsinci kanka a inda Allah ya umarce ka, kuma ka nesanta kanka daga duk inda Allah ya ce kar ka je. Wannan a dunkule shine abin da ake so godiya da za ka yi wa Allah subhanahu wataala. Godiya da za ka yi wa Allah shine ka yi ƙoƙari ka tsinci kanka a inda Allah ya umarce ka ya ce ka je, sannan kuma ka nisanci ina duk inda Allah ya hana ka zuwa. Domin Allah subhanahu wataala a cikin rahamar shi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya hana bawa, in dai yayi haƙuri ya bar wannan abu kuma don Allah ya bashi, to sai Allah ya canza mashi mafi alkhairi daga wannan abu. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah ya ce kar ka je yawon banza, Allah ya ce kar ka yi gulma, Allah ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, duk ya hana ka waɗannan abu kuma sai ka bari, kuma dai shi Allah ka bari, kana da halin kai wannan abu, amma saboda Allah ne ya ce kar a yi, shi sa baka yi ba ko, to sai Allah ya canza maka mafi alkhairi daga wannan abin da ya hana ka, sai Allah ya baka dama ka yi ƙara'i aina a aljanna. Duk wani abu da Allah, duk wata doka da Allah subhanahu wataala ya sa maka a wannan gidan duniya, ya ce kar kai kaza, kana da halin yi. Na farko, Allah subhanahu wataala in ya hana ka wani abu, to wani abu alkhairi ne a rayuwarka. Allah bai taɓa hana ka wani abu domin wai dai shi ya more, domin Allah bai da buƙatar komai da ka sani a duniya. Duk abin da Allah ya hana ka yi ko ya baka umarni ka yi, to wani abu saboda moriyarka ne, ba dan ka more ne, kuma wannan abun amfani zai maka. Idan Allah ce kar ka sha giya, in Allah ce kar ka yi zina, kar ka yi gulma, kar ka ci nama alade, kar ka yi kaza, ka haƙura da kaza, to wannan ba abun dan amfanin rayuwarka ne ba. Haka idan Allah ya ce ka yi azumi, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi aikin haji, wannan abu ba da kai ba dan moriyar rayuwarka ne, kuma dan ka ci riba ne duniyarka da lahirarka. Domin idan kai wa Allah da'a, sakamakon kanwa zai kare a kanka. Ina son ɗan jawo hankalin mu ne kafin mu shiga cikin littafin da muka saba bibiya, ayoyin da Allah rama ya karanto na farkon suratul insan. Dama a azumin da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen suratul qiyama, ko? Ƙarshen suratul qiyama muka tsaya. Wannan karon kuma in Allah subhanahu wa ta'ala da in Allah ya raya mu, za mu tashi daga farkon suratul insan. Muna fata Allah ya mana muwafaqa. A watan Ramadan wani wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi, wanda baya ba da shi da fifikon da ke cikin shi sai shekara-shekara. Jama'a, duk mai hankali ya san cewa duk abin da ba a ba da shi sai shekara-shekara, kai ma ka san tsada gare. Duk abincin da ba a samun shi kullum, kai ma ka san tsada gare. Tambayi mutumin da ya wata 3 bai ci nama ba, idan ya samu nama. Tambayi mutumin da ya wata 2 bai fasa kwai ba, idan ya samu kwai. In dai mutum kai ba bugagge ba ne, ba za a kama kire ɗan kwai yau, saboda in dai ba kai ba bugagge ba ne kuma ka buge shi gaba ɗaya. Saboda mene? Wani abu ne wanda yake na daraja kuma akan daɗe ba a same shi ba, ko sai ka bi shi a hankali, domin mai yiwuwa baka san za ka ƙara samun irin shi ba. To haka wata Ramadana wani wata ne mai tsada, wani wata ne mai daraja, wani wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya tattaro manya-manyan falaloli wanda baya ba da su ga kowa sai ga wanda ya ga dama, kuma sai ga wanda Allah ya wa ni'ima, sannan kuma sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa sannan yake ba da wata Ramadana. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah yake cewa shekarun al'umma shi daga 60 ne zuwa 70, ‘yan kaɗan ne za su dinga hawar haka, ko? Sai malamai suka tattauna suka ce, to wai Yaya aka yi manzon Allah da ya fi kowa daraja a idan Allah, littafin shi ya fi kowane littafi tsada da daraja a idan Allah, yaya aka yi aka rage manzon Allah shekaru? Annabi Adamu da sahabban shi, Annabi Nuhu da mutanen shi, akwai wanda aka ba shekara 1000 a cikinsu. Kai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya fifita ka da darajar ka da al'ummar ka da littafin ka, kun fi na Annabi Adam, kun fi na Annabi Nuhu. Yaya aka yi manzon Allah aka rage mai shekaru? Domin shi Allah baya abuwa da dalili. Wata hikima ta sa Allah ya rage shekarun manzon Allah aka ba shi 60 zuwa 70? Hadisi ya tabbata ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa al'ummomin da suka gabace ku akan ba su shekaru masu yawa, akan ba su arziki mai yawa, amma mu Allah subhanahu wa ta'ala ya rage namu. Me dalili? Daga cikin hikimar da malamai suka gano cewa rage wannan shekarun da aka yi mana, to an ba mu waɗansu irin ayyuka waɗanda suke ƙunshe da abin da Bature ke kira rapid promotion, girman dare ɗaya, kuɗin dare ɗaya. Zama Allah samun gane, wato wanda aka ba shekara 1000 ya yi azumi na shekara 1000, ya yi sallar shekara 1000, ya yi azumin shekara 1000, don Allah kai da aka ba shekara 60 ya za ka kamo shi? Kuma aljanna da yake so shiga ita kake so ka shiga kai ma. To Allah yana da hikima cikin duk abin da yi. Da Allah subhanahu wataala ya baiwa al'ummomin da suka gabace mu wata ana ba su dogayen shekaru, to mu da namu ya zo, da namu tun ya zo, da annabin mu ya zo sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ce to al'umma ka ba za su riƙa wuce shekara 60 70 ba, ƴan kaɗan ne za su dinga haurawa 100 100 da wani abu, kila ma har 200. To me dalilin haka? Sai Allah ya ba mu waɗansu irin abubuwa, waɗansu irin ayyuka waɗanda ana ninnin kalada a waɗannan ayyukan, waɗanda su ba a ba su waɗannan ayyukan ba. Allah subhanahu wataala na farko ya ba mu watan Ramadana, amma bai ba su ba. Abinda muke nufi a nan, suna yin azumi, amma irin yadda ake ba su lada, to ta mu ta fi mene, ta fi yawa. Allah subhanahu wataala bai ba su daren Lailatul Qadr ba, mu kuma sai aka ba mu mene, daren Lailatul Qadr. Sai Allah subhanahu wataala ya ba mu ranar Arfa, wanda su ba a ba su ranar Arfa ba. Abinda muke nufi a nan, suna da ranar Arfa, amma sai dai ninnin kaladar da Allah ke yi, to ta mu tafi yawa. Suna da daren Lailatul Qadri, amma irin daraja da falala da ladar da Allah ya tattala a cikin Lailatul Qadri, to su ba a ba su wannan abun ba. Kaga kenan jama'a, abin da yake so in dawo hankali ma'ana ko ashe duk wanda Allah ya kawo shi wata Ramadana, to wannan damar in yayi wasa da ita, to yayi wasa da shekarun shi. Domin an baka shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100 saboda ka yi aiki kamo waɗancan manyan mutanen da aka ba shekara dubu dubu, kai kuma sai aka baka shekara 100, to amma sai aka haɗa maka da daren Lailatul Qadri, aka haɗa maka da azumin wata Ramadan, aka haɗa maka da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, aka baka sittu Shawwal, aka baka Alqur'ani, aka baka waɗansu irin ayyukan da kana yi za a ninninka maka lada, su kuma ba su waɗannan ayyukan su ci da ƙarfi suke yi. Ashe da ma idan watan Ramadan ya zo, bai kamata kowa ya wasa da shi ba. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza kana awwalu lailatin min Ramadan futihat abwabul sulsilati shayatin wa ghulqat abwabun nari falam yuftah minha babun wa futihat abwabul jannati falam yughlaq minha babun wa yunadi munadin minas sama'i wa yunadi munadin minas sama'i ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharr aqsir walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika fi kulli lailatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan aka shigo daren farko na watan Ramadana, jiya kenan ko, Allah subhanahu wataala yakan sa duk wata ƙofa ta wata jahannama a rufe ta, haka duk wata ƙofa ta gidan aljanna a bubbuɗe ta, sannan kuma sai a sa wani mala'ika ya shela cewa ina mai son alkhairi, ina mai son ya aikata alkhairi, ina mai neman alkhairi, to ya zo ga watan alkhairi ya zo. Ya kai ma'abuci karatun Qur'ani, ka zo ga watan Qur'ani. Ya kai mai yin sadaka, ka zo ga watan sadaka ya zo. Ya kai mai son ƴan taka daga wuta, to ka zo ga watan ƴan mutane daga wuta ya zo. Ya kai mai son Aikata alkhairi, ya kai mai son salati ga manzo Allah, ya kai mai son tasbihi bayan sallah, ya kai mai son duk wani irin aikin alkhairi, to ka zo ga watan alkhairi ya zo wanda Allah ma ninka lada yake a cikin wannan watan. Wa ya baki shar, ya kai kuma mai aikata sharri, ya kai mabannaci, ya kai mai aikata sharri, ya kai dan ina da sharri, ya kai dan ina da banna, aqasir, ka takaita bannarka. Me yiwa daga wannan takaitawa ma Allah subhanahu wataala na iya gafarta maka, me yiwa Allah na iya yafe maka, me yiwa daga wannan shekarar Allah zai shirye ka, mutane har su kuma suna mamaki ya aka yi wani ya daina kaza. To sai manzo Allah ce walillahi mutaqa'a minan nari, Allah yana da waɗansu bayi da yake yantawa daga shiga wuta, wa zalika fi kulli lailatin, wannan a kowanne dare, tun daga daren jiya, tun daga daren jiya har a je daren ƙarshe na watan Ramadana, kullum Allah yana aiko mala'iku a ɗaukar mai sunayen waɗansu mutane na musamman, waɗanda waɗannan mutanen ba za su taɓa shiga wata jahannama ba. Duk abin da suka yi wa Allah, Allah ba zai kai su wuta ba. Kana cikin su? Ba ka da tabbas. Ina cikin su? Ban da tabbas. Kai kana cikin su? Ban da tabbas. Amma me za mu yi? Mu nema. Tunda Allah bai kulle ƙofa ba. Allah zai iya baka, Allah zai iya bani, Allah zai iya baki, Allah zai iya ba kowa, amma dai ka nema. Ta yaya za a samu wannan? Shine akwai waɗansu ayyuka waɗanda malamai suka ce waɗannan ayyukan suna da cikin ayyukan da in dai mutum ya lizumce su, lokacin da mala'ikun nan suka zo ɗaukar suna waɗanda mutane aka same kana waɗannan ayyukan ko, to bi idin Allah sunanka ya shiga ciki. Babban abin da kowanne musulmi yake fata in aka shiga watan Ramadana, ko dai Allah ya yanta shi daga wuta ko kuma ya mai gafara. Waɗansu ne manya-manyan abubuwan da kowanne musulmi in ya shigo watan Ramadana yake nema. Shine ko dai Allah ya ma gafara na zunubanka, ko kuma Allah ya yanta ka daga shiga wuta. Shine duk abin da kai wa Allah, Allah ba zai kai ka wuta ba. Jama'a, idan Allah ya alƙawari ba zai kai ka wuta ba, yana saba alƙawari ne? Ba ya saba. To daga cikin ayyukan da ake so kowane musulmi ya lizimta a cikin watan Ramadana suna da yawan gaske. Daga cikinsu jama'a akwai halartar wuraren tafsiri. Akwai halartar wuraren tafsiri. Akwai halartar wuraren da ake karatun Alƙur'ani. Akwai halartar wuraren da ake wa'azi. Akwai halartar wuraren da duk za a tanar da kai a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce. Shine magana ta farko. Godiya da za ka yi wa Allah, ka yi ƙoƙari ka tsinci kanka a inda Allah yake son ya ganka. Duk wani wuri da Allah yake so ya ganka, to a tsince ka a wannan gurin. Haka duk wani wuri da Allah baya son a ganka a wannan gurin, to kar a ganka a wannan, gwamma ka koma gida ka dinga bacci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin a cikin silsilatul ahadith sahiha, cewa duk mutanen da suka taru a wani wuri suna ambatan Allah, tafsirin Alƙur'ani ne, karatun hadisai ne, tarihin manzon Allah ne, tarihin sahabbai ne, wani abu ne suke tunatar da junansu dangane da al'amarin lahira. In dai sun taru a wannan wurin suna tunatar da junansu, suna ambatan Allah, suna tuna Allah a wannan wurin, to sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko mala'iku wannan wurin. Waɗannan mala'iku za su zo su zauna tare da waɗannan mutanen. Idan suka tashi daga wannan karatun ko suka tashi daga wannan halkar da suka taru, su waɗannan mala'ikun za su koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah tambaye su, daga ina kuke? Alhali ya fi su sani. Su ce daga wajen waɗansu bayan ka muke a nan duniya, mun je mun same su sun taru a wani masallaci ko a wata makaranta, suna ambatanka, suna karanta littafinka, suna tuna ranar alkiyama, suna wa'azantuwa da irin wa'azin da annabinka ya yi musu. Sai Allah ya tambaye su waɗannan mala'iku, to da suke ambatona sun ganni ne? Mala'iku ce a'a, ba su ganka ba. To sai Allah ya ce yaya kenan ma inda sun ganni? Da suka taru a wannan gurin me suke nema? Sai mala'iku sai ma Allah ai aljanna suke nema. To sun taɓa ganin ta ne? Inda Allah sai su ce a'a, ba su taɓa ganin aljanna ba. Suna neman tsari da wani abu? Sai ce suna neman tsari da wuta. Sun taɓa ganin wutan ne? Sai mala'iku ce a'a, ba su taɓa ganin wuta ba. Sai Allah ta to kenan yaya inda sun ga wuta? Sai Allah ce to ku da kuka je kuka ɗauko su ko gansu a wannan gurin, ina kafa ku shaida duk na gafarta musu. Da haka jama'a, daga cikin hanyoyin da ake samun gafara Allah a cikin watan Ramadana, Shine ka riƙa halartar wuraren da ake tafsiri, inda duk za a je a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Wallahi jama'a, wani hadisin ya sake zuwa ya ƙarfafa wannan hadisin. Mala'iku za su ce wa Allah, duk wanda ke wurin ka yafe masa? Ya ce ina yafe mishi. Za su ce Allah, banda wani fushi caji bai zo sawa kawai, ya kusa kuna janareto ne za ta je zo sa caji, shi ba a cikin sa yake ko kuma ya zo jiran wani. Ba ana irin wannan ba? A ga an kunna sola ko an kunna janareto, sai wani ya ce shi ma dai bari ya zo na sa caji ne, tunda dai shi ma ba karatu kashi me ya zo yi, caji ya zo sawa. Sai Allah ya ce ku haɗa hadisi. Waɗannan mutanen duk wanda ya zauna tare da su to ba zai taɓe ba. Jama'a, a matsayin ka na ɗan makaranta, da wannan duniyar makaranta ce, so kake ka ci jarabawa ka koma asalin gidan mahaifinka Annabi Adamu, me zai hana ka zuwa ire-iren waɗannan majalisa? Ba na dai muna cewa dole sai ka zo wannan masallacin ba. A'a, duk inda ake tafsiri ana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, a tsince ka a wannan gurin. Tafsiri na safe ne ake yi, ka je. Na asuba ne ake yi, ka je. Na bayan asar ne ake yi, ka je. Na tsakanin magariba da isha'i ne, ka je. Na bayan isha'i ne ake yi, ka je. In dai ka je, wallahi ba za ka yi asara ba. A wata ruwayan ma cewa aka yi za a sa wani mala'ika ya shela ga waɗannan mutanen, an qumu maghfuran lakum, ko da za ku tashi gaba gurin duk an gafarta muku zunubanku. Wa qad buddilat sayyi'atukum hasana, an canza duk wani zunubi da kuka zo da shi wannan gurin, an canza shi ya koma mene? Ya koma lada. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ce wannan hadisi ne ingantacce. Daga cikin falalar da Allah subhanahu wataala, daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala shine duk inda ka je wurin da ake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, to wannan gurin in ka je ba za ka taɓa yin asara ba, sai an ma gafara. Sannan in ka zo da zunubai wannan gurin, manzo Allah ce sai an canza wannan zunuban. Ka zo da gurin da zunubai guda 10,000 ko guda miliyan 1, to waɗannan zunuban yanzu canza su za a yi su koma mene? Lada adadin wannan zunuban da ka zo da su. Wannan kuma ayar da ana tabbatar da wannan ko? Walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Allah ya ce yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai Allah ya ce mene? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Daga cikin siffar bayan Allah na ƙwarai, walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa bautawa wani Allah, ba sa bauta Allah tare da wani Allah. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe duk wani rai da Allah ya haramta a kashe shi illa bil haqqi, sai dai in ya cancanta a kashe shi. Wala yaznuna, sannan ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ke aikata waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa, shirka, kisan kai, zina, yalqa asama, sai ya haɗu da asama. Me ke asama? Balbalin bala'i, bala'i da azabar da babu arziki a bayanta. In dai mutum ya shiga, to shikenan har abada. Allah ya ce yudha'af lahu al'azab, Allah zai ninninka mai azaba yawmal qiyamati, a ranar alqiyama. A nan duniya zai ta iskanta shi, kana ganin kamar ya tsira, kamar ganin kamar dafa in ɓata gare. Allah ya zara mai ido. Ku kuna ganin ya gagare ku, wallahi gagare Allah lokaci kada yake jira. Saban ka bai sa Allah ya kashe ka, lokacin ka bai ba. Allah ya ce yudha'af lahu al'azab yawmal qiyamati, Allah zai ninninka mai azaba a gobe kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azaba yana abun walakantawa, azaba ta ko ta ko ta ko ina, babu sauƙi. A wata aya ma Allah ce azaban sa'ada. Me ma'anar sa'ada? Shine azabar da ta gobe ta fita ta ci uban ta yau, wanda za a yi ta jibi ta fita jiya, wanda za a yi ta sati mai zuwa ta fita satin yau. Hauhawa kawai take yi. Sai Allah kaga duk wanda yake wani abu, illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, ya tuba daga wancan shirka, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai bayan wannan shirka, bayan wannan zinan, bayan wannan kisan kan, ya tuba ya aiki na ƙwarai. Sai Allah sai fa ulaika, ire-iren waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza miyagun ayyukansu su koma mene? Lada. Idan ya je lahira ne da zunubi biliyan 1, to wannan zunuban gaba ɗaya Allah zai mai su mene? Lada. Kaga yanzu wannan aya tana goyon bayan mene? Wannan hadisi. Ashe in ka zo gurin karatu ko ka yi ƙoƙari Ka zo don Allah kuma a tashi da kai, to sannan za ka samu wannan garabasa. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Dama can Allah ya kasance, wannan kana ce tamma ba na kisa ba ce. Wa kana Allahu ghafuran rahima, dama can Allah ya kasance mai gafara mai rahama. Dama can Allah yana da halin gafara da halin mene? Halin rahama. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce mu da yi mana azaba ba. Allah ya halicce mu da yi mana rahama. Don haka wannan watan da ma'a wata ne na rahama. Aiki ɗan kaɗan za ka yi, Allah ce ya yafe maka, ya ma gafara. Wai duk a gan waɗannan abubuwa, wai shi Allah wata riba yake so ya ci ne? Babu. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. To wai dan me Allah zai azabtar da ku in kun gode mishi? Saboda tsabar rahama tausayi irin na Allah, Allah ya fi kowa tausayin ɗafa jama'a. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan dai faɗakarwa ce sakamakon muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mana wata ni'ima ta ya shigo da mu cikin watan Ramadana wanda ya ɗauki rayuwar wasu bai kawo su wannan watan ba. Alal aƙalli ko yau ka mutu, to falalar da ka samu a yau ɗin nan, to wanda ya mutu ba jiya fa bai daidai ba, bai same ta ba. Allah ka yafe mana. Suratul Insan, wannan sura ce wadda ita ce sura da za mu shiga bayan gama suratul Qiyama. Suratul Insan an mata suna da suratul Insan saboda a farkonta an ambaci mene? Al-insan, mutum. Suratul Insan an saukar da ita a garin Makka. Illa iyaka akwai malaman da suke cewa waɗansu ayoyi daga cikinta 'yan Madina ne, amma dai magana mafi rinjaye shine gaba ɗayanta a Makka aka saukar da ita. Sannan tana da suna official name shine al-ismu tawfiqi. Al-ismu tawqifi shine sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa ma sunan sura. Dama sunayen Alqur'ani ko sunayen suran Alqur'ani sun kasu gida biyu. Akwai al-asma'u tawqifiyya, akwai al-asma'ul ijtihadiyya. Sunayen surori ka sani a cikin Alqur'ani, akwai sunayen da suke haka manzon Allah ya raɗa musu waɗannan sunayen. Waɗannan suna ake kira al-asma'u tawqifiyya, official name. Wanda sunan haka ya zo, haka manzon Allah ya samu ya ma waɗannan surorin suna. Akwai kuma sunayen da suke ijtihadi na malamai, suke ganin wannan sunan ana mata, ana kiranta kaza. Kamar suratul Fatiha, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama official name na Fatiha sunanta kenan Fatiha, ana kiranta Ummul Kitab. Amma akwai suna na ijtihadi da malamai suke kallo, su kalli wannan sura sai a sa mata wannan suna. Kuma zaka ji malamai suna kiranta da wannan sunan, sai dai sunan ba suna ba ne rasmi. Suratul Fatiha ana kiranta suratul Shifa, surar waraka. Domin Fatiha a imanin mu musulmai, duk abin da ke damun kan karanta Fatiha, wannan abin sai ya baka yanzu in Allah ya yarda. Ko kusa ka taka, ita ce antitetanus. Ko me ya same ka, ba mu cika kai magani ba. Yawa, in matsala ta same ka, je kai magani, magani halas ne. Amma duk maganin da aka sha a cikin jiki ko aka shafa ma ciwo, in aka haɗa da karanta Fatiha ana tofawa ko, to ina tabbatar maka wani ciwo sai ya fi saurin warkewa fiye da wanda ba a karanta ma Fatiha. Shi yasa malamai suke kiranta mene? Suratul Shifa. Ko sakamakon waɗansu sahabbai sun yi tafiya, a kunama ta harbi wani mutum a cikin wani gari, ko maciji ne ya sare shi, wani ya karanta mai Fatiha a cikinsu, aka ba su raguna kyauta. Suka zo suka gaya manzo Allah, ya ce shi ma ku ba shi nasu kyauta, saboda manzo Allah ya tabbata tana yi. To kaga da wannan sai malamai suke mata suna mene? Suratul Shifa. To suratul Shifa ɗin nan ba fa daga manzon Allah ya zo ba. Official name sunanta Fatihatul Kitab ko kuma Ummul Qur'an. Amma wannan suna ne wanda malamai suke ijtihadi suke sa mata. To haka suratul Insan tana da official name, tana da kuma da mene? Non official. Shi wannan suna da ijtihadi. Suratul Insan shine asalin sunanta da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ina aka samu haka? Ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawwama yana karanta suratul Insan da kuma suratul Sajda a cikin sallar asuba da ranar Juma'a.
Duk ranar Juma'a raka'a farko manzo Allah yana karanta wata sura, suratul Sajada, Alif Lam at-Tanzil. Sannan a raka'a ta biyu yana karanta Hal ata alal insani hinun min ad-dahr. To da wannan tunda ya zo daga sahabi, sai ya tabbata cewa ashe sunan wannan surar suratu Hal ata alal insan. Jama'a mun gane? To sannan akwai wasu ɗansu sunaye da malamai suke mata, ana ce mata suratul Dahari, ana ce mata suratul Abrar, ana ce mata suratul Amshaj. Duka waɗannan kalmomin sun zo a cikin surar. Da haka malamai wasu daga cikin sun yi ijtihadi, suka ce wannan kira ana kiran suratul Abrar, wannan kuma ana wasu kuma suka ce ana kiran suratul Dahari, saboda Allah subhanahu wa ta'ala su ne sunan ad-dahr a cikin surar. Allah ya sa mu dace. Daga cikin falalarta ita wannan surar, daga cikin falalarta malamai sun ce babu wani hadisi da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi daga annabi, cewa ga manzan Allah ya faɗi falalarta. Illa iyaka ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk ranar Juma'a a sallar asuba, raka'o'in nan guda biyu, raka'a farko yana karanta suratul Sajada, a raka'a ta biyu kuma yana karanta suratul Insan, ita wannan sura. Babban malami Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce abin da yasa manzon Allah yake karanta suratul Sajada da suratul Hal ata alal insan a cikin sallar asuba ranar Juma'a, saboda da suratul Sajada da suratul Insan waɗansu surori ne guda biyu waɗanda suke ɗauke da bayani akan farkon faruwar halittar mutum da kuma ƙarshen shi, sannan suna tuna maka makomarka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta su tun ranar Juma'a a rakawoyin nan guda biyu na sallar asuba, to yana karanta waɗannan surorin saboda kai ɗan adam a riƙa tuna maka mafarinka da makomarka. Sannan ana tuna maka ranar alkiyama, makoma ƴan wuta da makoma ƴan aljanna. Don haka ashe idan liman na karanta waɗannan surorin a cikin sallah, to wa'azi ne ake maka kai da kake bin sallah, kuma ana ƙoƙarin hankalinka ya dawo cikin jikinka, ka dawo cikin taitayinka domin ka wa'azantu da wa'azin da cikin waɗannan surorin. To ita wannan surar me za ta koya mana? Wannan surar me za ta koya mana? Domin Allah subhanahu wataala babu wani abu da ya sauka a cikin Alƙur'ani sai face yana dalilin saukar da shi, ko dai wa'azi, ko kuma ya zamana wata doka ce, ko wani gyara, ko wani umarni ne, ko wani hani ne Allah subhanahu wataala zai saukar. Ita wannan sura, suratul Isra'i, za ta koya mana? Tana karantuwa daga cikin littafin Aunur Rahman fi tafsirul Qur'an wa bayan ma fihi min al-hidayat wal fawaid wal ahkam. Malam ke cewa mawdu'atuha, topic ko darussan da suke ɗauke a cikin wannan surar. Abu na farko shine iftatahat suratu bi dhikri ni'matillahi 'ala al-insani fi ijadihi ba'da al-'adami wa fi kayfiyyati ijadihi wa imdadihi bil hawas wa hidayatihi as-sabil bi bayan tariq al-khair wa tariq al-shar. Abu na farko da wannan sura take koya mana shine tana ta buɗe da tunatar da ɗan adam dangane da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi fi ijadihi, ta hanyar ta wajen samar da shi, ba'da al'adami, bayan ba shi. Ita wannan sura abin da ta fara magana akan shi shine tana tunawa ɗan adam ni'imar samar da shi alhali bayan ba shi, wa fi kayfiyati ijadi, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi din, dame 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 Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ya samar da ɗan adam, wa imdadihi bil hawas, gashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samar mashi da kayan aiki. Al hawas su ne sensing organs, hawasul idrak, hawasul ma'lumat, ko wasa'il ma'lumat, ko hawasul idrak, waɗanda su ne ɗan adam yake iya samo ilimi. Waɗannan an ce alhawas su ne abeban da ɗan adam yake gano ilimi ta hanyar su. Su ne ta hanyar gani, ta hanyar ji, ta hanyar taɓawa da fata, ta hanyar shaƙa da hanci, ta hanyar ɗanɗanawa da harshe. Duk wani ilimi da ɗan adam yake samu, to ta waɗannan hanyoyi yake samu. In ka ɗan adam ya tabbatar da akwai ƙanshi, to shi ƙanshi ba ganin sa ake, me ake yi? Ji ake yi da hanci, shaƙa ake yi. In ka ɗan adam ya tabbatar da wata, to ganin shi ne. In ka ɗan adam ya tabbatar da zaƙi ko ɗaci, Ɗanɗanawa ne. In ka ɗan adam ya tabbatar da zafi ko sanyi, to ji shi ya fata. Waɗanda su ake kira mene? Alhawas, sensing organs, wanda galiba tun mana yara ba su yana kiransu the five sensing organs. Duk da ilimi ya zabura yanzu, ilimi ya haɓaka yanzu, an ce an gano sensing organs ma sun kai kusan guda 20 ne ko sama haka. To waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya fara buɗe wannan sura ne da yi maka bayanin kai ɗan adam an samar da kai a da can babu, a halali a da can babu kai, da kuma samar maka da waɗannan abubuwan wanda ta hanyar su kake iya samar da mene, kake iya gano ilimi. Wa hidayatihi sabil, sannan Allah yana tuna mashi ni'imar shiryatar da shi da yayi zuwa ga hanya madaidaiciya, tariqal khairi. Allah subhanahu wa ta'ala shiryatar ɗan adam zuwa ga hanya ta alkhairi, wa tariqash shar, da kuma hanya ta sharri. Kenan kuma an baka zabi, yanzu ga wuta ga aljanna, sai aka aje ka tsakiya, an baka zabi, an baka hankali, kana ji, kana gani, kana da hankali. Duk abin da zai cutar da kai, ai ba sai an gama ka taɓa shi ba ko? Idan kana cikin zafin rana, rana ta kwalle, ai ba sai an gama ka tashi ba. Shi wannan ilimin baya buƙatar sai ka je makaranta za ka iya shi. Idan ka taɓa wuta aka baka abu mai zafi, ba sai an ce ma ka saki ba. Shi magana in ka taɓa abu mai zafi ka sake shi ko ka janye hannunka, wannan ba sai ka je makaranta za ka koyi wannan abu ba. Wannan da shi Allah ya halicce ka. Wannan shine ake kira al-ilmul fitri. Idan mutum ya sa abu mai zafi a bakin shi, to ba fa sai an koya mai cewa wannan abin ya zubar ba mai zafi ba ne. Wannan ba wata makaranta ke ba a koyi wannan abin ba. Idan ɗan adam ya ga abin da ya cuce shi, ba sai ya je ya makaranta ya koyi ilimin cewa ya gudu ba. Da kanshi zai mene? Zai gudu. To wannan ilimin, kaga wannan ilimin, wallahi sai Allah ya ma tambaya akan shi. In kaga abin da ya cuce ka, me kake yi? Guduwa kake yi. A matsayin ka na ɗan kasuwa, ka san abin da in ka saro shi a garin ku za a ci riba, ka san abin da in ka saro shi a garin ku faɗuwa za a yi, ka san abin da ke daidai, ka san abin da ke ba daidai ba, ka san abin da cuce ka, ka san mai kyau, ka san mara kyau. In ana zafi, da wani ruwa kake wanka? Da ruwan sanyi. In ana sanyi, da wani ruwa kake wanka? Da ruwan zafi. Kaga wannan ilimin ba a zuwa makaranta a koyi shi. Wannan ilimin a cikin inbuilt ne. Wannan ilimin babu wata makaranta da ake zuwa a koyi wannan karatun. Wallahi wannan ilimin ba za ka tashi daga nan da kiyama sai Allah ya ma tambaya akan shi. To wannan shine darasi na farko da wannan sura ta koya mana. Ka gano ni'imomin Allah subhanahu wataala da ya maka. Ni'imar farko da Allah ya shine ya samar da kai alhali da lokacin an yi lokacin da ko magana kama ba a yi, ba a ma san wata halitta a duniya mai kama da kai ba. A lokacin suwa suke fantama a wannan duniya daga aljanu sai mala'iku, kamar da wasu littattafan tafsiri suke faɗa. Abu na biyu da wannan sura ta koya mana shine at-tahdid wal wa'id lil kafirina. Allah yana jan kunne, Allah kuma ya yi mummunan alƙawari ga suwa? Ga kafirai. Saboda mene? Saboda sun saba mishi, sun kauce ma hanyar da ya aiko manzanni da ita. Idan kada an ce at-tahdid shine jan kunne, al-wa'id kuma shine alƙawarin azaba. Al-wa'du da larabci shine alƙawarin daɗi, al-wa'id kuma shine mene? Alƙawarin azaba. Duk wanda ka ji Allah subhanahu wataala ya mishi alƙawarin azaba, duk da yawan falala da rahama irin ta Allah, to kasancewa wannan abu in kai aka yi shi ko, to ba a san ma abin da aka yi ba. Darasi na uku da wannan sura ta koya mana, ko darasi na uku da wannan sura take ɗauke da shi, bayanu izami ma a'adda Allahu lil abrar, bayanin akan girman ni'imar da Allah ya tattalawa al-abrar, masu yi wa Allah da'a. Allah ka saka mu a cikin su. Min alwanin na'imi, na mabambantan ni'imomi. Duk abin da Allah ya hana ka a nan gidan duniya, sai dai ka gani a wajen masu kuɗi, wallahi sai Allah baka da masu kayan ƙarami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa sai talakawa sun shiga gidan aljanna, sai sun shekara 500 suna fantamawa kafin mai kuɗin da zai shiga aljanna ya shigo. Talaka da Allah ya hana mota a nan duniya, Allah ya hana ka gidan zama, Allah ya hana ka babban waya, Allah ya hana ka auren nuna rana, Allah ya hana ka riƙe duk wani kayan alatu, ba ka cin nama kila daga wata sai wata, ko kuma in ka fito a dandali an maka tayi, ba ka cin kifi kila daga wata 2 sai bayan wata 2.
Ƙanshi ko wani abu ko na ni'ima ga sai ce to Allah ba mu a lahira, saboda kai ka tabbatar duk hanyoyin samun kuɗin ka ba za a iya siyan wannan abun ba. Talakawan da Allah ya yi ma wannan, manzo Allah ce wallahi sai sun shekara 500 a cikin gidan aljanna kafin mai kuɗin nan ya shigo gidan aljanna nan. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce to su lokacin da muke cikin gidan aljanna suna ina? Manzo Allah ce suna ƙofar aljanna ana musu hisabi, ana musu hisabin ya ka samu ya kashe. Ka gane kai talaka da Allah ya hana kuɗi a nan gidan duniya, wallahi akwai ranar ƙara'i, amma sai ka yi haƙuri. Akwai ranar ƙara'i. Allah baya hana ka wani abu sai in zai baka wani abu. Ka'ida Allah ke, duk abin da kaga Allah ya hana ka to wani abu zai baka a madadin wannan abu. Allah ya hana ka kuɗi, wallahi ya maka tattalin hisabi ne mai sauƙi a ina? A lahira. Kai kuma mai kuɗi da Allah ya baka kuɗi a nan gidan duniya, wallahi ka shirya hisabi a lahira. Wannan ko a cikin as-sabiqun al-awwaluna ko kuma a cikin na ƙarshe, hatta sahabbai a cikin su, domin hadisan guda biyu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa tsakanin shigan masu kuɗi aljanna da shigar talakawa shekara 40. Wani kuma hadisin manzo Allah ya ce tsakanin shigan masu kuɗi da shigar talakawa aljanna shekara 500. Sai malamai suka kalli waɗannan hadisi suka ce a wancan hadisin yana magana ne akan first class a cikin al'umma manzo Allah, su ne al-muhajiruna wal ansar. A cikin muhajirai da Ansarawa, su tsakaninsu masu kuɗinsu da talakawansu bambancin shiga aljanna shekara na 40. Sannan mu kuma na ƙarshe, na ƙarshen zamani, bambancin mu tsakanin talakanmu da mai kuɗinmu duk aljanna za mu shiga, amma sai kai talakan ƙarshen zamani ka riga mai kuɗin garinku shiga aljanna shekara 500. Shekara 500 dama shine mene? Rabin wuni a lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. To wannan sura daga cikin abin da ta koya mana shine tana bayani akan girman falalar da Allah subhanahu wataala ya tattala ga talakawa da kuma ni'imomi mabambanta iri daban-daban. Duk wata kalan matar ka kasa aure a gidan duniya, ku haɗa aljanna kawai. Ko duk wata kalan waya da ka kasa rikewa a gidan duniya, ku haɗa aljanna. Duk wata kalan motar da kake ganin ta fi ƙarfinka, ku haɗa aljanna. Shi yasa kaga duk wanda ya mutu ba a kai mai waya, ba a kai mai mota, ba a kai mai yadi. Saboda ɗan aljanna, irin ni'imar da Allah ta tana ma ɗan aljanna to babu irin ta a nan gidan duniya. Sannan girman da Allah zai ba ɗan aljanna domin ya more ni'imar da Allah ya mishi, to babu mai irin wannan girman a nan gidan duniya. An gama. Takalmin ɗan aljanna ba irin shi a duniya. Rigar ɗan aljanna babu telan da zai ɗinka ma ɗan aljanna. Ba yadin ma ai. Motar ma ba ta. Da haka in ka cancanta Allah ya baka mota da waya da riga da mata ko to irin waɗancan nashi zai baka, irin waɗanda ya halitta a ina? A cikin gidan aljanna. Wa imtidahuhum, sannan Allah subhanahu wataala ya yabi su ƴan aljanna al-abrar wa sana'u alaihim, sannan ya gode musu. Darasi na huɗu da wannan sura take ɗauke da shi shine al-imtinanu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wataala yana tunawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'imar da ya mishi bi tanzilil qur'ani alaihi, ta sauka mishi alqur'ani da yi. Manzon Allah zababbe, littafin shi zababbe, mutanen shi al'ummar shi zababbu, al'ummar shi zababbu, zamanin ma da aka ɗauko shi ma menene? Zababbe ne, sahabban shi zababbu ne, kai hatta aljanna manzon Allah zababbiya ce. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko jama'a duk abin da yake da alaka da shi to zababbe ne wannan abu. Duk wani abu da aka alakanta shi da manzon Allah ko zababbe ne. Shi aka ganin mu wannan al'umma ko za mu zo Allah za mu karanta a cikin wannan surar irin fifikon da Allah ya wa manzon Allah, to sai da ya ware wani irin fifiko na musamman ya mana mu al'ummar shi waɗanda ba a yi wa al'ummomin annabawa da suka gabace mu ba. Daga cikin fifikon da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi ne manzo ga dukkan duniya kaka ba har aljanu za su ga annabi sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fifikon da Allah ya wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine kaga wannan azabar da muke sha a nan gidan duniya, Allah ya haɗa mu da waɗansu irin mutane su dinga gana mana azaba. Wallahi manzon Allah ya ce kun gama shan azabar ku ta duniya. Duk wani mutum da Allah subhanahu wataala Ya turo ya haɗa shi da wani ya azabtar da shi. Ko? Wallahi in dai ya ba Allah ya mutu da tauhidi, to ya gama shan wahala a duniya. Waɗannan shugabannin kake kai ka ce Allah ya kusa dan su ku musu ruwan ƙuri'a su harbe ku. Ko ba wani sai mana kenan ba. Sun zo da sunan musulunci, kun musu ruwan ƙuri'u. An yi musulun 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 aka ko musulun musulun.
Muslim, Muslim.
Musulun musulun ko? Yawwa. An yi musulun musulun tickets. Kun musu ruwan ƙuri'u, kai ka rantsa da Allah kun zaɓe su je waɗansu kujerun kawai dama da suka kashe ku ne. Duk wata bakar azaba ta hanyar wutar lantarki, ta hanyar ɗan fashi, ta hanyar ɗan kidimashi, ta hanyar farashi, ta hanyar wane ne, duka sun toshe kunnen su ba su ba. To kaga wannan azaba da muke sha, na rantse da Allah, manzo Allah a hadisi ingantacce ce in dai ka yi haƙuri ka ba Allah a wannan halin, wannan ka gama shan azaba a duniya. Wannan al'umma manzo Allah kaɗai aka yi wa wannan abu. Za mu zo mu karanta hadisi insha Allah a cikin siffar al-abrar. Wa tanzilil qur'ani alaihi, ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alqur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tasliyatihi wa taqwiyati qalbihi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana lallashin manzon Allah, yana kuma ƙarfafa mashi zuciya akan cewa yayi haƙuri duk irin masifa da bala'i za su same shi al'umma shi, to akwai wanda sun samu irin wannan abu. Darasi na ƙarshe a cikin wannan sura shine isbatul ikhtiyar lil insani. Isbatul ikhtiyar lil insani, Allah ya tabbatar wa ɗan adam yana da zaɓi. Ɗan adam yana da zaɓi. Yanzu hanyoyi guda biyu Allah ya bashi, ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, ga hanyar daidai, ga hanyar da ba ta daidai ba. Yanzu ya rage nashi, kuma sai Allah ya bashi hankali, ya bashi mene? Ji da gani. Hanyoyin shiriya, dama hanyoyin shiriya guda nawa ne? Guda uku ne: ta hanyar ji, ta hanyar gani, ta hanyar zuciya. Shi za duk wanda Allah bai nufe shi da shirya ba, to yana toshe wannan kofofin ne guda uku. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Duk wanda Allah ya rufe waɗannan hanyoyin guda uku, to tana ake samun shiriya. Shi za ka Allah ya ba ɗan adam wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ka karanta ko? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ramti nawa? To. Hal ata alal insani, hal a larabci kala biyu ce. Akwai hal istifhamiya, akwai hal khabariya, bi ma'ana qad. Dan yanzu ita wannan khabariya ce, tana ma zama matsayin ne qad. Kenan idan ka ɗauki wannan hal ɗin, me za ka sa a gurin wanda zai daidai da ma'anar gurin shine qad. Zama mun gane? Sai ya zama na qad ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Tabbas hal khabariya, wani lokaci ya zo wa ɗan adam lam yakun shay'an madhkura, wanda ko sunan shi ma ba a faɗi a duniya. An yi lokacin da a wannan duniyar an yi wani lokaci mai tsawo wanda shi ɗan adam ɗin lam yakun shay'an madhkuran, bai zama cikin abin da ana ma iya faɗin sunansa ba, dan ba a san shi ba, ba a halicce shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa hal ata alal insani, lallai hinin min ad-dahr, lallai wani lokaci na zamani ya zo wa ɗan adam, lam yakun shay'an madhkuran, wanda bai zamo abin a ambace shi ba, saboda mene? Ba a san shi ba, babu shi. Jama'a mun gane? Sai Allah ce inna khalaqanal insana, lalle Musa Allah, wannan nunu ta'azum ce, ba wai nunu ce ta da mene ba, ta jama'a. Inna khalaqanal insana, lalle Musa Allah, nunu ta'azim, nunu ce ta girmamawa. Lalle Musa Allah khalaqanal insana, mun halicci dan adam, min nutfatin, daga digon mani, amshajin, wanda yake cakudadde, mixed, wanda an yi mixing din shi ne daga maniyin mace da maniyin namiji aka hada, aka halicci wa, aka halicci mutum. Na batalihi, amma fa sai mun jarabce shi. Daga cikin jarabawa da muka yi mishi, me yasa za mu jarabce shi? Fa ja'alnahu sami'an basira, mun sanya mishi ji, mun sanya mishi mene? Gani. Ashe duk wanda Allah ya sa wa ji da gani, to akwai doka akan shi. Domin wannan idan za akwai doka akan shi, ba komai aka yi da kalla ba. Za ka tabbatar da wayar ka ba komai kake kallo ba. Shine jaraba da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka. Allah zai jarabce ka da abin da Allah yana son wannan abun, Kuma ga shi a waya kuma ba ka san shi. Allah zai jarabce ka da abin da Allah baya so, ga shi kuma a waya kuma kana son wannan abu. Haka jarabawa ce. Za ka buɗe wayarka kawai ka ga abin da kana son wannan abun, ga data ga caji, ko shi kuma Allah baya son wannan abu. To yanzu wanne za a fasa? Ga yayi ga mutuwa. Na mutali Allah ce sai mun jarabce shi. Ga kiɗa mai daɗi na Larabawa ko na Turawa, Allah baya so, kai kuma gashi a waya kuma kana so, kuma ba mai ganin ka kasa earpiece. Wanne za a fasa? Na mutali. Wannan cewa Allah subhanahu wataala ya sanya maka ji da gani zai jarabce ka, wallahi hanyar wuta ce ko aljanna. Domin wannan jin yana iya maka sanadiyar zuwa aljanna, yana iya maka sanadiyar zuwa ina? Zuwa wuta. Sannan wannan ganin, daga cikin jarabawa da Allah zai maka akan wannan ganin, yana iya zama sanadiyar zuwa wuta, yana iya zama sanadiyar zuwa ina? Aljanna. Sannan ƙofar shari'a ce, daga cikin ƙofofin shari'a guda uku da Malam Ibn al-Qayyim ya bayani, to gashi yanzu Allah ya tabbatar da a wannan aya an baka guda biyu, an baka ji, an baka gani, to kuma sai an maka jarabawa akan su. Allah zai jarabce ka da kana son ka ji wani abu, shi kuma Allah baya so. Allah zai jarabce ka da kana son ka ga wani abu, ka kura mai ido domin ka ba ido haƙƙin shi. Zaman bakin hanya ko masu fira a bakin hanya, da masu fira a teburin mai shayi, da masu fira a teburin mai wara, da masu fira a teburin mai indomi, a zauna a ji labaran gari, wani hali ake cikin, menene current, ya saki magana, ya ji ko ya amayar, duk sai Allah ya wannan jarabawa. Da haka wanda ya ci jarabawa wannan, to shi ne zai koma gidan aljanna, yana cikin al'abrar kenan. Wanda kuma ya kasa cin wannan jarabawa, Allah kuma kiyaye. Me ya ko zai shiga aljanna in ba sa ba sai an yi remedial. Allah ya raba da remedial a lahira. Fa da Allahu sami'an basira. Allah ya ce mun sanya ɗan adam, mun sanya mashi ji, mun sanya mashi gani. To daga cikin jarabawa da Allah zai wa ɗan adam shine zai sanya shi da sha'awa ta wani abu, amma kuma shi Allah kuma baya son wannan abu. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci annabi Adam a cikin gidan aljanna, hadisi ne tabbata cikin Sahih Muslim. Lokacin da aka halicci annabi Adam yana tsaye a cikin gidan aljanna a matsayin shi na sassaƙen mutum wanda ba a hura marai ba, da shaidan ya cikin gidan aljanna ya kalli annabi Adam ya ce, wannan wata irin halitta ce. Ya dinga zagaya shi, ya kalle shi, ya gama karanta shi tsaf, ya leƙa har cikin cikin shi, ya ga a cikin cikin akwai hanta, akwai hanji, akwai zuciya, akwai huhu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ce okay, to wannan koma mai wannan ba zai bani wahalar batar da shi ba, zan iya halakar da wannan. Kashi yana na cikin Sahih Muslim. Falamma ra'ahu khalqan ajwab Arafa annahu khalqun la yatamalaku. Da shedan ya leƙa cikin cikin annabi Adam, ya hango zuciya, ya hango hanta, ya hango hanji. Hanta ba ta iya rabuwa da jini, ba ka raba hanta da jini, in ji Bahaushe. Zuciya kuma in ta makala maka tana son wani abu, to ko mutuwa za a yi sai an samu wannan abu. Hanji kuma bai iya haƙura sai da mene? Da abinci. Da ya gan shi a haka sai ya fahimci cewa wannan la ya tamalaku, wannan ba zai iya mallaka kanshi ba, bai da wahala. Idan kana so ka hallaka wannan, in yana jin yunwa, ga abinci a hannunka, in ka ce masu jada zai yi. Ba abin da maka waye gari kenan ba. Idan yana da ciwon kwaɗayi na kuɗi ko na mata, da ka ginda mai mata ka ce maka wani abu zai maka. Ba ta haka yin sassa suke sai mu ba. Mutum ya yi wata, ya yi shekaru bai taɓa riƙe miliyan 1 ba. Rana tsaka sai a turo mai miliyan 5 cikin akawun shi, a ce kawai akwatin ƙofar gidan akwatin anguwa kaza kawai ake so. Ya za a kawo shi? Ya nemo ma'aikata a ba su kayan aiki, kawai su ɗauko akwatin. Ga wani sharri da aka kulla yanzu, ana iya kai sakamakon zaɓe manual, ba sai ta iska ba. Duk wani sharri ne wannan. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Ubangiji Allah ya mana gamo da katar. Allah ka samu ƙarfin zuciyarmu. In Allah ya kai mu gobe, farkon wannan sura za mu dawo insha Allah. Ina fata abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Wannan kuma ne kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Yadda muka yi wannan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Ubangiji Allah, yadda muka ga farkon wannan wata, Ubangiji Allah sa mu ƙarshen wannan wata lafiya. Ya Allah, duk alkhairai da kake bayarwa a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka ba mu. Ya Ubangiji Allah, muna addu'a ta musamman waɗanda suka rasu a cikin anguwar, Ubangiji Allah ka ji kansu.
Waɗanda irin su wanda nake iya tunowa na kusa kusa idan City. Ubangiji Allah ka yafe mishi. Da su da waɗanda ma ba zan iya tuna sunansu ba, Ubangiji Allah duk wanda ya rasu a cikin anguwar, Ubangiji Allah ka ji kanshi. Ya Ubangiji Allah ka ji kanshi, Allah ka ji kabarin su. Waɗanda ba su lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Irin su babanmu Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Allah ya sanya wannan rashin lafiyar nashi zama sanadin kankarar zunuban shi. Sannan muna addu'a ta musamman ga waɗanda suke kula da masallacin nan. Wannan masallaci Allah subhanahu wataala ya sanya shi a hannun wasu al'umma suna kula da shi. Lalle ba yau zuwa gurin nake ba, amma ina bibiyan abubuwan da ake ta social media. Ubangiji Allah saka mu kowa da alkhairi. Da wanda ke da ƙarfin yi da ƙarfi, da wanda ke da halin yi da kuɗi, Ubangiji Allah saka mu kowa da alkhairi. Dama shi aikin aljanna haka yake. Ubangiji Allah ya ba saka mu kowa da alkhairi. Ya Allah, waɗanda suke da niyya ba su da halin, Ubangiji Allah ka saka musu wannan ladan niyya a cikin mizanin su. Allah ka zauna da wannan anguwa lafiya. Ya Ubangiji Allah, wannan Najeriya ta mu, Allah nan ka halicce mu. Allah Ubangiji Allah, waɗansu su kuma sun sha alƙawarin don su ji daɗi su da ƴan uwansu sai sun kashe wasu Allah kamar. Ubangiji Allah, muna kawo ƙara gare ka. Ya Allah, duk wanda ya fi ƙarfin Allah ka fi ƙarfin shi. Allah, muna kawo ƙara gare ka. Ubangiji Allah, ka mana maganin duk wanda yake azzalimi ne. Ya Allah, duk wanda yake mugu ne sai in ya mai talaka za su saka sa sarara, Ubangiji Allah kashe mana shi. Ya Allah, duk wanda yake mugu ne baya da niyyar tausasa ba ko tausasa ba talakawa ƙasar nan, amma sai ya mutu za su daɗi, Ubangiji Allah kashe mana shi. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya fi ƙarfin Allah ka fi ƙarfin shi. Kai ka ara mai lokaci, kai ka ara mai lafiya, kai ka ara mishi mulki, Ubangiji Allah ƙwace mulkin ka. Allah ka ba mu iko maka biyayya. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu iko maka biyayya. Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.